You can start.
Assalamu alaikum. 'Yan Arewa, 'yan Najeriya. Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Sunana Hajiya Aisha. Ni caterer ce, ina harkan abinci a nan cikin garin Bauchi. Restaurant ɗina yana nan cikin Teaching Hospital bayan ATM nan cikin garin Bauchi. Yau na koyi wani babban darasi a rayuwana yau. Na yi abinci, wani ya bani kwangilan yin abinci na mutum 9,608, kuma aikin na kwana 3 ne, zan kai local government guda uku. To jiya ya kira ni da yamma, sai ya ce min aikin ya taso, za a fara yau. Sai na nema da na buƙaci ya bani contract agreement, sai ya ce wai contract agreement ɗin ba a yi signing ba, saboda haka in mun ce za mu jira contract agreement ɗin, za mu yi latti, we won't be able to deliver yau. So I should just go ahead. Sai na ce okay, no problem. Bayan kamar minti 30 sai na sake kiran shi, sai na ce masa ina buƙatar contract agreement ɗin saboda aikin yana da yawa, mutum kusan 3,000 da wani abu, kuma na kwana 3, aikin yana da yawa, so ina buƙatar contract agreement ɗin ya bani domin shine zan yi amfani da shi wurin neman aron kuɗin da zan yi aikin da shi. Sai ce ba damuwa, he won't put me at risk, in ci gaba da shirye-shirye, kawai a yi abinci yau a samu a kai musu, in ya so alabashi da safe in an yi signing contract agreement ɗin sai ya kawo min. Sai na ce to ba damuwa. Nan take na kira ma'aikata na waɗanda suke zuwa a yi aiki da su idan kwangila ya tashi, suka zo, aka zo aka kwana ana ta aiki. Da muka gama aiki wurin muna kusan gama wurin ƙarfe 10 na safe, sai na kira shi, ne ta kiransa a waya bai ɗaga ba. Sai na yi masa text, na ce ina buƙatar number, ya bani number mutanen da za su karɓi abinci a shi wa'annan local government ɗin inda za mu kai abincin, da number da kuma adireshin inda za a kai abincin. Sai na yi mai text na tura masa. Sai ya reply, lokacin ana neman ƙarfe 11 kenan, sai ya ce wai na ɗan dakata tukunna. Sai na ce to ba damuwa. Na tsaya ina ta jira, ina ta jira, bai kira ni ba. Na ci gaba da kiransa, bayi ɗaukan wayana. Na kira, na kira, bayi ɗauka na wayana. Da naga ƙarfe 1:30 yayi, sai na bi shi office, na je na same shi. Sai na ce masa yaya na ji shiru, dare na yi, ya kamata a ce a tafi a kai abincin nan. Sai ya ce wai dan saurara, yana jiran wani directives ne tukunna kafin nan ya gaya min cewa za a kai abincin. Sai na ce to ba damuwa. Na dawo na zo na jira har ƙarfe 3 yayi, har 4 yayi, har 5 ya wuce, bayi ɗaukan waya idan na kira shi. Sai na yi gaya wa mijina, na ce ga halin da ake ciki. Sai muka kama hanya muka tafi ofis ɗinsu. Muna zuwa suka ce bayi nan, ya tafi. Muka dinga kiransa a waya bayi ɗauka. Gashi yanzu ƙarfe 8 ta wuce, ana neman ƙarfe 9, har yanzu da nake muku magana bai kira ba, bayi ɗaukan waya na. Gashi an bani da abinci, abin karin kumallo na mutum 3,000, abincin ci na mutum 3,000. Wayannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muka yi. Ka biyo ni saboda a nuna musu sauran abubuwan su gani. Ka biyo ni da sauri. Wannan shine abin karyawan da aka yi, shine snacks ɗin da aka yi na tea break. Wannan tuwo ne da aka yi, tuwo ma malmala 1,000 muka yi. Ga sauran abincin nan. Gashi ya banni da abincin gaba ɗaya, ya banni da su, bai ɗaukan waya na, ga dare yayi. Ni ban san ya zan yi ba. Ina neman taimakon manyanmu na Arewa, ku taimake ni ku sayi abincin nan a sadakar da shi wa mabukata. Ina neman taimakon manyanmu na Arewa su taimake ni su sayi abincin nan domin a yi sadaka da shi. Ban san ya zan yi ba. Mutane sun ce mun wai in kai shi wurin 'yan sanda. Yanzu 'yan sanda ba za su mun maganin abin da yake damuna ba yanzu. Gashi nan kaya an banni da shi, kuma kayan kuɗi. Na je na runtumo bashi, na sassayi abubuwa, ban san ya zan yi biya mutane kuɗin su ba. Na gode.